Kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da kuma Jaruman Dambe TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'Yan Mazan Jiya. Shirin da kan tattauna da tsoffin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shafi tarihi. Ba don komai ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya, musamman wasan dambe a wannan lokaci. To, kamar kullum, sunana Al'amin Sakkwato, ni ne zan gabatar da wannan shiri. Kuma yau mun yi sa'a, mun yi babban kamu, muna tare da wani shahararren ɗan wasa wanda shi ma ya ba da tashi gudunmuwa sosai lokacin da yana buga wasan dambe, amma an ce waƙa bakin mai ita ta hi daɗi. Tare da wa muke?
Tare da Amadu Yusuf Amadu Mamade.
Amadu Mamande. To, ga duk wanda ya kalli dambe 'yan shekaru 30 zuwa da sama da sun ka wuce, to yana sanin Amadu Mamande. Amadu Mamande, ya gida, ya aiki, ya haƙuri, ya kwana biyu?
Alhamdulillah wallahi.
Kwana biyu gidajen dambe ma an ɗan rage ganin ka, in ba kwanakin gaba da in hanya ta biyo da kai zuwa inda za ka.
To, harkar dambe ne sai godiya wallahi.
Sai godiya.
Wallahi sai godiya.
To, bari mu har ba mu takaitaccen tarihinka. Kai ɗan wane gari ne, wace ƙaramar hukuma, sannan wace jiha?
Ni ina Gwadabawa Local Government.
Gwadabawa Local Government.
Mamman Dawad ba.
Eh, Mamman Dawad. Jihar Sokoto Ga kiyasin shekaru za ka kai shekara nawa?
Jihar Sokoto kenan. To, yanzu zan kai shekara 50 da wani abu.
50 da wani abu. Shi dambe wasu gado sun kai, wasu shige sun kai, wasu kaza ƙarhi, wasu gori ma aka yi musu awa mutum huɗu ya ce ga duk 'yan uwanka suna yi, kai kaki. Ya an kai ka samu kanka cikin harkar dambe kai?
To, abin da ya sa na samu harka, ni dai na gada ga ƙanin babana.
Na'am.
Ana ce mai Garba na Kulu.
Garba na Kulu.
Eh, na Kulu.
Na Kudu.
Na Kulu, na Kulu.
Na Kulu.
Eh.
Eh, Garba na Kulu.
Na Garba na Kulu.
Na'am.
Ya yi dambe tun lokacin su Shago.
Na'am.
To, na zo ina gida zamne da, to gida ban dai jin magana.
Na'am.
A jima kaɗan za ka ji na yi faɗa nan, na yi faɗa nan. Sai aka zo da kokuwa. Da aka zo da kokuwa, ina nan ina kokuwan nan, sai 'yan kokuwan nan suka bar ƙasa. Sai ni taya ni bi su. Da ni bi su muka shiga wajen Ilelan nan muna zazzagaya. Sai ƙanin babana ya nuna damuwa ta yi. Shi ƙanin, shi, bai so na kokuwa. Shi ƙanin, shi ƙanin.
Marigayi Garba na Kulu.
Eh.
Eh, ko ya rasu ko?
Ya rasu.
Na'am.
Bai son ina kokuwan nan. To sai ƙane ne ya ɗauko ni ya kawo ni Sokoto, shina aza min sana'ar nama.
Na'am.
To lokacin da yana aza min sana'ar naman nan, in ni je aka aza min nama, sai in yo gidan dambe. In ni yo gidan dambe sai in aje kwanon nama na. Lokacin da ni zo na aje kwanon nama na, na isko Shagon DJ, shi ko mutane na ra'ayin shi. Ya buwaye sauran jama'a waɗanda yake dambe da su. Radda ni zo ni dambe sai ni buge shi.
Damben ka na farko?
Na farko shi ni fara bugewa.
Lokacin ana ce mai Audu Yaro ko an fara ce mai Shagon DJ?
Audu Kala.
Audu Kala, Audu Yaro.
Audu Yaro kenan.
Na'am.
Sai ni buge shi, da ni buge shi ni samu kuɗi, naman nan kawai sai ni canye nama ni da jama'a.
Sababi.
Da muka je muka canye nama, muka canye nama, ni je ni kai ma tsoho kuɗi. A tsoho ce ai sana'a ka ta yi.
Na'am.
Na san sana'a.
Gaskiya ne.
A wansu yake ni koma dawa.
Na'am.
Shi ma sai ni muka yi dambe da shi, ni buge shi.
Ba a cire ma hula shi ma ka sauke
Ni buge shi, ni buge Shagon DJ, gobe ni buge ba a cire ma hula. A ni samu kuɗi kuma ce sai muka je, ka san mahauta suka zuwa gidan dambe.
Ƙwarai da gaske.
To na zo sai suna nuna ni, har baban nau ya gane lalle ashe dambe ne nake taya ba nama nake ba. To shikenan sai ni hinjire mai. Ni kama zuwa gidan dambe ma ni bar naman. Kuma ni zo cikin lokaci ina na zo kuma sai dambe ya nuna ya yi da ni.
Ya nuna yana ra'ayi.
Eh, don ko da ko gida ni ban jin magana. A ce mun yi faɗa na buge wanga, na buge wanga. Kawai sai ni maishe ta sana'a gare ni.
Bari mu dawo kan dambenka. Akwai matasa tsaranka su lokacin su Shagon DJ su a tsaranka ga ko kuma Gare su ka fara Daga ba a cire ma hula sai ka yi dambe da wa?
Su a tsarana. Eh, gare su ni fara. Sai daga ba da gare shi. Shi wannan sai muka je Birnin Kebbi. Muna tare da Ɗan Tagaye da Shago ya Faka.
Ah, wai tsalle kai ka shiga layin su ma kana matsayin ɗan koyo?
Ina dan ko to na zo kawai Allah da ƙarfi na ni zo, Allah ya ban sa'a.
Ta sai kun ka je Birnin Kebbi.
Muka je Birnin Kebbi. Muna nan Birnin Kebbi muna dambe su Aliyaro.
Me ya faru?
Kawai sai ni su abokan damben su ne. Sai ni kama hawan zara ni ma. Su Aliyaro nan duk ba su imin lokacin. Duk wanda
To bari mu bi su guda guda waɗanda ka yi damben da su. Ka yi dambe da Aliyaro?
Na buge shi.
Kisa nawa kawai Aliyaro?
Kai, Aliyaro bai ma imin waga.
Ka yi mai kamar kisa nawa misali?
Wallahi zai mai kisa ya kai huɗu.
Ya taɓa buge ka?
Bai taɓa ba.
To akwai Ali Faɗa Ginga.
Ali Faɗa ya taɓa buge ni.
Kai ka taɓa buge shi?
Na taɓa, ni ina buge shi, na buge ni.
Ka san ko nawa kai mai?
Ha, na mai kisa uku.
Shi nawa ya maka?
Ya min kisa biyu.
Ya yi ma kisa biyu.
Eh.
Da ina da ina ka buge Ali Faɗa?
Ali Faɗa na buge shi abin nan Ibadan.
Na'am.
Na yi mai kisa biyu Ibadan.
Taw.
Na buge shi Kwantagora.
Kwantagora.
Kwantagora, eh. Uku kenan.
Eh. Sai ka ɗan ɗaga murya saboda akwai wanda bai da microphone can. To. Bancin shi akwai Ana Ruwa Ginga.
Ana Ruwa Ginga. Eh.
Kun yi dambe da shi?
Mun yi dambe da shi.
Akwai kisa tsakanin ku?
Na buge shi.
Kisa nawa kawai Ana Ruwa?
Kisa uku.
Ya taɓa buge kashi?
Bai taɓa ba.
Sababi. To. Muna nan cikin matasan nan na dambe, duk da wasu sun ɗan hau zarra sun kawo layin da ba su kai ba.
Kai ba.
Akwai Bobo, ka taɓa dambe da Bobo?
Bobo na taɓa dambe da shi.
Ya taɓa buge ka ko ka taɓa buge shi?
Na buge shi, bai buge ni ba Ibadan.
Kisa guda kawai Bobo?
Kisa guda ne mai.
Ta. Bancin Bobo akwai Umarun Kende.
Umarun Kende na buge shi Ibadan.
Kisa nawa kai mai?
Na mai kisa ɗaya.
Shi ya buge ka?
Bai taɓa ba.
Bai taɓa buge ka shi Umaru Kende. Akwai Umaru Ɗan Gero.
Umar Ɗan Gero ai nan ne ma Sokoto ne mai bugu guda, damben mu guda, kisa guda, bai yadda mu yi dambe da shi.
Kisa guda. Akwai wanda ya ce ya ga ya buge ka cikin Gusau.
Kai, ƙarya na.
Ɗan Gero.
Ina Ɗan Gero bai damben Ɗan Gero bai imin don irin wannan duk mai damben nan ba zai imin ba.
Misa.
Saboda mai jiran abu gai. Wallahi bai imin.
Duk wanda ka jiran sai ka taso.
Nan Pepsi Cola ni buge shi, nan Pepsi Cola.
Nan Pepsi Cola.
Sokoto. Eh.
Wannan gaskiya ne.
Ni buge shi, ni buge shagon Ɗan Gero.
Bari kafin mu kai shagon Ɗan Gero. Akwai Ali Zuma ai.
Ali Zuma muna dambe da shi.
Akwai kisa?
Akwai kisa.
Wa buge wani?
Ali Zuma ya kashe ni kisa ɗaya.
Kai ka taɓa rama?
Ban taɓa kashe shi ba.
Baka taɓa buge Ali Zuma ba.
Gaskiya.
To sai shi shagon Ɗan Gero da kai magana.
Shi ɗan shagon Ɗan Gero na mai kisa uku, ya min kisa ɗaya.
Ina da ina ka buge shagon Ɗan Gero?
Nan Na buge shi nan hili sukwa. Na bayan na buge shi hili sukwa muka je can Pepsi Cola. Lokacin da na buge Ɗan Gero, na buge shi. Shi shagon Ɗan Gero na Pepsi sai Ibadan.
Shi ma can kai mai guda. Shagon Ɗan Gero kenan. Ta bari kafin mu yi mantuwa, duk da ba a wani lokaci nikan ruhe da shi wannan wanda zan tambaye ka yanzu. Duk lokacin da ana magana shagon DJ, ana magana Ɗan Gero, shagon Ɗan Gero da Bobo, cikon na hudunsu shi Abba Hagon Dutsen Mari. Duk wani ɗan damben Jamus ko kudu za ka magana da shi ka kawo magana Bahagon Dutsen Mari, wani sai ya yi ajin zuciya saboda irin ɗauki ba daɗi. Ka taɓa dambe da Bahagon Dutsen Mari?
Wasan iyaka.
Shi Bahagon Dutsen Mari kun taɓa shayi?
Ban san iyaka ba, ni na buge shi ma.
Ina ka buge?
Rijau.
Rijau ka buge Bahagon Shi ya taɓa buge ka?
Eh, Rijau na buge shi. Bai taɓa buge ni ba. Don ni Bahagon Dutsen Mari har sai ne ke yi ma in bari shi dambe in ƙi yadda. Shi ce in bari shi dambe ya samu arzikin ce in ƙi yadda. In nan matsa mai ma cewa yake ni mahaukaci ne.
Sai ya ce maka mahaukaci?
Wai bai dambe da ni, ni mahaukaci ne.
Saboda me zai ce maka?
Saboda wahala ce, tunda ban barin shi, ban barin bai jin daɗi na. Ni ko gobe Bahago ni ganin nake kamar abinci ne wallahi.
Kai kuwa gobe kai ba
Wallahi ko gobe ni ce ta na gani ga Bahago.
To so da yawa akan je cikin waƙoƙin su Ɗan Moyi da kuma shi kirari ne yakan cewa yaƙi sai Ahmadu Mamman dai da sauransu.
A wannan magana Ɗan Moyi ne, shi Ɗan Moyi bai da inda ya ga Bahago ya buge ni.
Bahagon Dutsen Mari bai taɓa kashe ka ba?
Wallahi bai taɓa kashe ni ba wallahi.
To su mutanen da ke ta yawan faɗin cewa ya kashe ka da sauransu. To wanda ke da hoto ba sai an yi doguwar gaddama ba ko bidiyo.
Shi ne.
To yana iya samo mana bidiyon da a Bahagon Dutsen Mari ya kashe Ahmadu Mamman ko ya ba mu labari sahihi in gaba ne an kai.
Gaskiya.
Eh, saboda wannan maganar na san za ta kawo abin nan sosai saboda irin kirarin Bahago da ya karaɗe gari da kuma waƙoƙin shi Ɗan Moyi.
Wallahi
To, bancin Bahagon Dutsen Mari, shi mu yi magana kan Bahagon Dutsen Mari nan, me yasa mutane ka tsoron Bahagon Dutsen Mari?
To in don magana dambe fa, in dai magana gaskiya ne, ita gaskiya guda ne. Wallahi Bahago ya kai ɗan dambe. Ko ba ka son Bahago, Ka san ya kai ɗan dambe, saboda wasu ma masu dambe da shi ba su ime, suna dai kama shi ne kawai saboda su yi dambe, ake su yi dambe da shi.
Suna neman suna gare.
Suna neman suna gare.
Na'am.
Amma ba dambe duk masu damben nan ma ba wani mai irin damben Bahagon Dutsen Mari.
Duk ɗan dambe baka taɓa ganin mai irin dambe ne ba?
Babu irin.
Mi a matsala ce?
Matsalolin Bahago suna da yawa.
To.
Don waɗannan da ka dambe da shi ba su imai.
Ba su imai.
Suna da dambe da shi ne kawai saboda ra'ayi.
Saboda ra'ayi ne.
Don kaga muna da 'yan dambe da yawa masu dambe, kaga Horo ya kai ɗan dambe. Amma Horo in za a ba da hili dambe su yi dambe da Bahagon Dutsen Mari, gaskiya Bai imai, sai dai da mu maceta.
bai imai. Sai dai da ceto.
Eh, mu muna zuwa saboda ceto. Mu ka san mu ko gidan dambe mu kawai shedanu muke.
Na'am.
Ba mu gudunta. Ba mu da faɗuwa da rashin faɗuwa, mu duk ɗai.
Eh, in dai ceto ne ku 'yan Jamus wannan lokaci Allah ya hore muku ceto.
Ya hore muna. Don kana dambe da ɗan uwan mu do muka tabbatar da kai ya zara. To muna nan tare da shi.
Na'am.
Da ka buga guda biyu da uku za mu zo mu raba.
Za ku zo ku raba.
Eh, Mu yi mai gata.
Gaskiya ne. Ta.
In za a ba da fili a yi dambe, gaskiya Bahago. Gaskiya masu dambe da shi nan ba su yi dambe da shi.
Ta. Kayan hawan zarra lokacin da kana dambe kai?
Na ai duk zaran ne ya kai ni to me su.
Akwai Umaru Hurgari, ka taɓa dambe da shi?
Muna dambe da Umaru Hurgari.
Akwai kisa?
Ba kisa.
Bai taɓa buge ka?
Bai taɓa buge ni ba, ban taɓa buge shi ba.
Akwai Sani Sango?
Sani Sango ba mu taɓa dambe da shi.
Baka taɓa jarraba sa'a ka wannan wurin ba?
Sani ba mu taɓa dambe da shi ba.
Misa?
Kawai Ba wai tsoro ne ba.
Tsoro ne haka cikin Bahagon ko?
Ni dai yana bani daraja, ina ba girma ne da zama babba gare ni.
Na babba shi na baka na yaro. Na'am.
Kaga su Mano NPC.
Za mu kawo kan maganar Mano daban take. Saboda mun tattauna da Mano NPC akan, bari mu maye maganar Mano NPC. Mano NPC ya ce duk cikin 'yan dambe na duniya babu kisan da ya ka tuna rai ne ya ɓaci kamar wanda ka yi mai.
Gaskiya ne.
Ba mu labarin me haɗa ka dambe da Mano NPC.
Mano NPC da ina ba shi girma. To sai muna dambe da ni da Shagon DJ daga yana min shaida. To kaji inda ni kama hai dambe da kuma muka yi dambe ni buge shi. Dambe guda muka yi kisa guda shi.
Wane gari na?
Mano NPC. Abin nan ne abin nan Ibadan.
Ibadan ko Malabil dai? Ya ce ba cikin Najeriya na.
Kai Malabin ne, Malabin ne, na tuna Malabin. Don shi wanda ya tai da mu wani makaɗin su ne Bello Digi.
Bello Digi ko?
Eh, shi ya tai da mu.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To kai irin haɗarin da aka Manu NPC, kaga yadda yake wahal da 'yan damben Jamus irin haka nan, tun da kaga ya ikirari duk duniya babu ɗan dambe guda ya Allah Jamus ko Gurma ɗaya ba da ya ma ya sa gasa duk wanda ba a taɓa samun mutum guda wanda ya mai kisa biyu ba saboda shahara ta yi. Mutum guda tak wanda ya mai kisa biyu babu. To kaga Manu NPC mai haɗari ne, kai lokacin da yana ma wannan shaidar, lokacin da ka taka dambe da shi, me zuciya ka karya ma?
Ni ba abin da zuciya ta kara min, saboda ni gwani ni bi gwani ya koya min. Don ni mai gida na wallahi ba sai ya baka asiri ba.
Wa kenan?
Shehu Lumu.
Shehu Lumu.
Daga Tambuwal.
La ilaha illallah. Shehu Malamin Lumu?
Malamin Lumu.
Na gane.
Don shi ba sai ya baka asiri ba, da ya ce kai kaza. In ya ce gawar za ka yi, to ka ƙure kai haka nan kawai. Wallahi in ka yi wallahi da wuya ku haɗu da mutum bai faɗi ba.
In ka yi za a hita.
Don Shehu ya san dambe, sai dai a ce Shehu an yi shi farin jini.
An yi shi farin jini, amma dambe kam.
Dambe kan. Wallahi duk 'yan damben nan manya babu kamar kaga Mamman na da dambe. Amma Shehu ya yi shi ƙeta.
Shehu ya ƙi ƙeta. Tau. Bari mu shiga wancan ɓangare na Gurmaɗa mu da sauran waɗanda zan iya tunawa wasu ka san dole sai na manta. Akwai wani ɗan dambe wanda ya ikirari cewa duk Jamus kusan in ce mutum biyu ɗaya sun haka sai. Amma ana kawo sunanka a cikin waɗanda ya yi dambe da su, su wanda aka ce ma Tsohon Bango.
Tsohon Bango.
Ka san Tsohon Bango?
Na san Tsohon Bango.
Kun yi dambe da Tsohon Bango?
Ko ba wani dogo ba.
Shi.
Tsohon Bango. Tsohon Bango ina Tsohon Bango, Tsohon Bango ai shi ba wayo ne gare ba, bai da wayo. Tsawon nan ne ka ceto ne. Na buge Tsohon Bango ni.
Kisa nawa kawai Tsohon Bango?
Kisa guda ne mai.
Shi nawa ya ma?
Ko guda.
Ha?
A birnin Kebbi.
To ya ce fansa ce ka ɗauka.
Ƙarya ta yake. Ana ƙarya yake.
Kisa guda kawai Tsohon Bango.
Kisa guda ne wa Tsohon Bango.
To, ka san Musa Hana?
Na san Musa Fana.
Ta haɗa ku?
Ko ba mai tsage ba.
Shi Musa Fana.
Ga waɗannan duk ai baka bar gama da waɗannan waga.
Ah, to ba 'yan dambe na ba?
'Yan dambe ne waɗannan, duk na haƙarin su ne don ba su da kosa a waje da waɗannan.
Ba su da tsaha, ka taɓa buge shi ne?
Na ci a.
Shi fa ana diya na Fana?
Eh?
Ana diya Fana.
Ana diya.
Eh.
Na a kana
Akwai Garba da Musa Fana. Saboda ina ɗauko maka.
Duk waɗannan wallahi ba su ime waga.
Duk waɗannan ba su
Ya wuri can muke haɗa da su.
Nan cikin garin Yawuri.
Cikin garin Yawuri.
Nan kuka haɗuwa a yi ta ta ƙare.
Nan waɗannan ma haba.
Ta, ka san Bahagon na Rayu tun da ka yi dambe da shi Manu NPC, ai akwai aboki ne Malami ɗan Bahagon na Rayu.
Malami.
Malami Zauro.
A'a kai, oga ni ai waɗannan oga.
Wai kana ne wai Malami Zauro bai yi ma?
Wallahi bai yi ma oga.
To ga wanga na mai rabon dambe birnin Kebbi da Allah ka tuna min suna ne. To, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Astaghfirullah.
sallallahu alaihi wasallam.
Gashi nan shi karban dambe cikin gidan damben Mamman.
Mamman na Gwadon Gwaje.
Mamman na Gwadon Gwaji.
Shi ma na buge shi.
Kisa nawa kawa Mamman?
Na mai kisa biyu a Argungu, a birnin Kebbi.
Tau. Akwai shi kuma wanga mai gidan damben Yawuri, Umaru, tau, gashi nan.
Umaru, Umaru.
Duk sunan su akwai wani lakani da aka yi mai. Umaru, in na tuna sunan wannan sunan nashi na dambe zan gaya maka. Ka yi damben camuye?
Na yi damben camuye.
Ka san damben camuye in an ka ce maka Bakura, Mahara da sauransu nan an kai damben camuye.
An yi damben
Ka san Audu na Bulke don shi ne a shugaban 'yan damben camuye na nan.
Eh.
Ka yi dambe da Audu na Bulke?
Wallahi Audu na Bulke nan Gandi garin Gara ta Hayatu.
Eh.
Nan ne mai bugu guda.
Audu na Bulke.
Audu na Bulke bugu guda. Audu ga duk waɗannan ka ba su.
Ya rama?
Na ai da wannan ma bai koma ko fansa ta bai zo nema ba.
Sani CG ba?
Haba. Ai abokin shi ne.
Aboki ne?
Yau da gobe.
Kawwa Sani CG.
Shi na yi mai yau da gobe, shi ma na buge wanga ni wa na buge wanga yau gobe ni ƙara mai.
Sani CG daban, Sani Kure daban.
Sani Kure daban.
Ka san Sani Kure?
Na san Sani Kure.
Shi kun haɗa?
A bai kama ni.
Ka san Mahalukin Gaba?
Na san Mahaluki.
Kun yi dambe da Mahaluki?
Bahago ko? Na haba.
Ka gama da shi?
Na gama da shi nan duk Gandi.
Ah, to Mai Lugude fa, Bahago Rini?
A'a. Dogo
Dodo na Rini, eh. Mai Lugude.
Mai Lugude. Mun yi dambe da shi Gandi.
Akwai kisa?
Wallahi ba kisa. Amma tun nan shi kuma bai koma zuwa kama.
To misali ai akwai su Shagon Rabi ya taso ya.
Eh, to shi Shagon Rabi da ka gani, ai amini na ne.
Aminin ka.
An ka ce ma Shagon Rabi, Shagon Efaka, ɗan tagaye. To waɗannan tsakaninmu sai Allah.
To, bari mu dawo nan. Akwai matasan Gurmaɗa waɗanda sun ka taso sun kai dambe da kai. Bari mu taɓa ko uku ko huɗu haka.
To.
Duk lokacin da, duk da ni gaskiya ba gabana an kai damben nan ba, amma ina jin ana ba da labarin nan. Ka yi dambe da Shagon Jango.
Shagon Jango na dambe da shi.
An ce ya yi ma kamar nan kakwan da gaske ne?
Haƙon gaskiya ne.
Mugun kisa ya ma?
Wallahi Shagon Jango ya kashe ni wallahi a birnin Kebbi.
Eh. Cikin birnin Kebbi?
Cikin birnin Kebbi.
Kai ka taɓa buge shi? Shi wannan damben shi ɗaya na an kai?
A mun yi ta yi.
Eh.
Shi dai wannan dai Allah ya ba ya sa'a tara nan ya buge ni.
Ya buge ka?
Wallahi.
Husaini mai masaukin baki ba?
Waɗannan duk yara ne.
Bai ja ka ba. A ai da Jango da Shagon Jango da Husaini mai masaukin baki ai duk ta ya guda ta.
Duk ta guda ne.
Ko ba ko ka mance?
Haka ne.
To akwai bugu guda Bahago. An na bugu guda suka tsoro. Wani mahaukacin bahago mai rawa. Wanda dan boy yana ce
A ba wannan na buge shi nan hilisu abin nan.
Mami.
Bariki.
Eh, shi ya buge ka shi ma ko? Anya.
Akwai wa a Shagon Amurin Makera daban.
Ba shi ba, arna bugu guda daban.
Na sani mai rawan yana haka.
Ina ma da hoton da ya kashe Ahmadu Mamman da insha Allah.
Shi
A na bugu guda ba. Bidiyo ma ina da bidiyon da ya buge.
Ina ne buge ni?
Nan cikin Mami. Wani bahago mai ƙarfi bugu guda. Lalle bugu guda ya kashe ka.
Ya kashe ni.
A tabbas ya kashe ka, ni ashe da don ina da ma bidiyo yanzu haka. Ka bari an tashi zan kunna maka shine ka ga yadda ya ɗauke ka.
Don Allah ka gwada mishi. Don abun ya yi nisa.
Wallahi abin da daɗewa. Lalle arna bugu guda ya kashe ka.
Bugu guda.
Akwai wani yaro da aka ce ma Shagon Amadu, Shagon Amadu Makera Bahago. Lokacin ma ina ga ka ɗan yi ritaya. Gidan dambe an ka zo an ka aza mai kuɗi, Ana taimai kiɗi babu wanda ya ɗauka sai ɗan moyi ya taso ka. Ka zo ka ɗauki kuɗin nan kuma ranar daddai ka buge shi. Dama wannan shi ya dambe ku na farko ko dama kuna yi?
A'a, da mu damben mu kenan na farko.
Missa ka ɗauki kuɗin yaro lokacin nan?
To ni abin da sa ɗauki kuɗin nan saboda na ga ana taimaki kiɗi na ta barazana. Ni kuwa lokacin mu mun son mu haɗe ma da ka zo kana barazana ba mu yi dambe da kai ba.
To, jama'a, har yanzu muna nan cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya inda muke tattaunawa da Ahmadun Mamande. Kahin mu shiga Kudawa, zan ɗan yi maka wata tambaya akan ɗan tagayi.